Assalamu alaikum jama'a. Ma'abota kallon tashar YouTube, ga fa dama ta samu. Ina muku albishir. Akwai Zanzaro TV da ke jihar Zamfara. Ku ci gaba da saurarenta da kallonta domin samun ingantattun labarai masu daɗi, fina-finai na faɗakarwa, shirye-shiryensu na ilmantarwa.
Kowace rayuwa da kalar da jarabawar da Allah yake jarabta ta da ita, haka kuma kowace rayuwa akwai ƙalubale da damuwa a cikinta, amma kuma ka sani duk wani tsanani ko kunci yana tare da sauƙi, muddin ka yi haƙuri ka mai da lamuran ka wurin Allah, kamar yadda jarabawar rashi da kuma kunci na halin yau da kullun yasa wasu bayan Allah su ba dabbobi ba ne, amma suka koma cin abincin dabbobi, wato hakin ɗanyen dankali. Ga da yadda tattaunawar mu ta kasance da su kamar haka.
Wagga dai jarabawa ce daga baya ta same mu, saboda ko da Allah ya haɗa ni da shi yana da abun yi, amma halin rayuwa na yau da kullum da jarabawa da Allah ka ɗora ma bawa sai ta zo ta same mu, mun ka shiga cikin wanga yanayin rayuwa.
To wannan ɗaki ne na ga ban ga wani rufi gare shi ba.
To gaskiya ɗaki dai sai dai in ce alhamdulillah, saboda in lokacin damana ne ba mu kwana, sai lokacin da ruwa na sauka har sun ka ɗauke, saboda yanayin ɗakin yadda yaka cika da ruwa da kuma heshin da ya kai, sai mun tashi tsaye mun raɓe inda ruwa ba su kai mana. In an ka gama ruwa an ka ɗauke, sai in cire ma yara kaya, kowa ya tuɓe, a canza wasu ko da masu dauɗa ne, a ɗan shishin hiɗa kalo da sauransu, sai mu koma mu kwanta, mu ja gudan kalon sai mu lulluɓe da shi.
Ba ku da wani abu da kuke kariyar kanku da shi kan sanyi?
Gaskiya ga halin da yanzu ba mu da wani abu wanda yake takamamme mai kwari na lulluɓa, ko da na sanyi ne ba dai na ruwa.
Menene kuke ci?
To abincin da muka ci dai shine kamar gawan ga ganyen shi muka unhani da shi. In sahiya ta waye, Allah ya ba mu abun da za mu dan sayan shi, muna iya mu sai mu yayyanka sai mu dawa ko da magi haka nan mu ci, ko ba ma magi muna iya mu ci mu karya, kuma dare in yayi muna iya amfani da shi.
Menene?
Ganyen dankali ne.
Kun samu labarin ana cin shi ne shi yasa kuma kuke ci, ko kuma dai tsanani ne da rashi shi yasa kuke cin shi?
Eh, ana cin shi.
Ya kuke sarrafa shi?
Akwai lokacin da 'yan Allah ya hore za mu iya so wake gwango guda mu dan dawa mu haɗa. Kuma lokacin da duk yadda Allah ya kaddara in haka din kuma za mu iya cin shi haka nan.
Me ke damun ɗayan ki hala?
To sanyi dai ne an kace, saboda na yi ƙoƙarin in kai su asibiti da sauran dai irin mutane su duba musu ga menene ka damun su. To duk an yi man bayani akan sanyi, to na yi iyaye na dai dan da ba haka ƙurajen suke ba.
Kasancewar kun tsinci kanku cikin wannan jarabawar da a da kuma ba haka kuke ba, ya kuke ji yanzu?
To alhamdulillah.
Bawan Allah da ya muna iso wurin wa'annan bayan Allah, shi ma mun samu zantawa da shi kamar haka.
Uzbillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hassan Abdullahi Gusau. Ni ne mai agoy yadda ta gabas.
Me za ka ce akan wa'annan bayan Allah?
Sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na daɗe dai in ga rayuwa irin wagga wanda mutum ya shiga kadi bai yara ga sun su kusan shidda ba mai zuwa makaranta bai karya ba, a ce rayuwar mutum musulmi haka take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa ni kira in sanar da jama'a cewa su Allah su kawo ma waɗanga iyali ɗauki, su kawo ma waɗanga iyali ɗauki. A ce mutum ya kai yanzu yaro dan shekara 2, 3, 4 ya kai yanzu bai karya ba, sai ka sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ɗaya za mu ce.
Ya kake ganin matsugunin da suke ciki yanzu?
Wurin kam da suka rayuwa, wallahi ko dabbobi bai kamata a ce su rayuwa wurin ba. Dabbobi ma wallahi bai kamata a ce su rayuwa wurin ba, don duk wanda ya sani ya sai dabba tai zai bi dan mata turke, ya bi daki ya sa ta, ya ruhe da gambu don kaɓarawa ya shigo ya sace. A ce nan gaban su, gaban ɗakin su bola ne, wallahi baka iya shako, baka iya zama kai minti 2 wurin, ba su da wurin abin ga. A ce dan adam mace sai ta hito ta kona kashin mutum, ta kona ledodi, ta yi abin ga, ta yi taki, sannan su samu abin da za su ci da yaran su. Aka sa rayuwa ta kai muni, muni ya kai muni, wallahi muni ya kai muni. To haka muna kira ga jama'a da suwa Allah, awa Allah, a zo a taimaki waɗanga bayan Allah.
Ko da akwai wanda za ya taimaka musu domin sanin inda suke, ina ne?
Duk wanda ya zo dai kewaye yadda ce gidan mai anguwa Hassan yake nema, to za a kawo shi gidana, zan kawo shi gidansu.
To da fatar Allah Ubangiji ya sawaƙe ya kuma kawo sauƙi. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.